Ka bari ko nai. Ya ba da kuɗi. Emiya na yanzu ba, da lokaci ya canza. Mai jin daɗin zama da Alhaji Bello, Bello ji kan barmo, Bello ji kan barmo, ɗan Sa'idu na gode, ɗan Sa'idu na gode.
Inda wani aka bige shi, kai in ka je kai kisa da.
Amma kuma na kamar abin ya yi aiki.
A bai aiki ba.
Ya ɗan yi aiki farko farko da.
Ba ga ya ruga da gudu ya fita ba, kuma yana abokina ne ma ya janyo shi.
Kwarai da
Wani ne wallahi amanan shi zai ci. Amma ƙarshe na janyo shi saboda wasa ne ba faɗa.
Gaskiya.
Ni ba mu taɓa faɗa da shi ba gaskiya. Kuma duk inda ya ga za mu samu daidai gwargwado ina alfahari da shi nan, babu abin wani ɓacin rai ko mai haɗa mu da shi.
Gaskiya ne.
Ƙarshe ina ganin har gingana ta ga ƙafa na je auren Dogo.
Dogo Mai Takwasara.
Dogo Mai Takwasara muna ganin za a yi bikin shi, mai gidan shi, har gingana ta ƙafa na je.
mai gidan
Da ni da Dogon Sisko, Abba Dogon Sisko da ɗan Shadda muka tafi su ba Mai Takwasara har gingana shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Na taka ƙafa na je. Saboda duk dai sada zumunci, wasa ai ba faɗa.
Gaskiya ne. Akwai ɗan tashin gurma an ana magana gurma da yanzu mafi yawancin iskar nan da ke kaɗa ana magana ya hayyan tarasa. Ya hayyan tarasa. Kana bibiye da yanayin damben Yahaya kwanakin nan saboda shi abokin wasa kana shirya mai kila kafin ta haɗa ku da kai da shi. Yahayyan Tarasa, ka taɓa yin wani shiri kan Yahaya?
Ban taɓa yi ba. Kawai ni fa babu wani ɗan damben da ke.
Abin da ya sa Yahaya ya taɓa buge ka, ina ga birnin Kebbi ko?
Eh, birnin Kebbi ya buge ni. Shi fa taɓa buge ni ma kaɗai birnin Kebbi.
Yawwa, lokacin da ka je birnin Kebbi babu.
In ba shi ba wanda ya taɓa buge ni Shi ma dai dafawa ne.
Wai har yanzu ko?
Har yanzu babu wani ya taɓa buge ni birnin Kebbi.
Wannan gaskiya ne.
Shi kaɗai ne ya buge ni. Shi ma ɗin ba ma kowa ya gani ba, dan yanzu in ka ce bidiyo ko me ba kowa ya gani ba.
Gaskiya yana da wuya a samu.
Saboda hannuna dafawa da ne ma ba kowa ya gani ba.
Duk da na Sokoto dai an hana ma kisa kai ma.
Na Sokoto na buge shi wallahi gana ma aka yi. Gaban ka aka yi. In kana da bidiyon ma tsohon bidiyon maybe ba ka rasa su.
Na sani.
Tunda lokacin ba YouTube gaskiya kamar tuttura kake group.
Yanzu ana ganin kamar cikin 'yan dambe babu wanda ya nakalci Bahago ya iya damben Bahago kamar Yahaya Tarasa cikin wannan lokaci mai kaɗa.
Ni kuma irin damben da yake Bahago irin damben da nake so.
Shi Yahaya Tarasa.
Ya Tarasa wallahi irin damben da yake Bahago irin shi nake so.
To menene kake gani zai baka nasara kan Yahaya ga irin damben shi?
Allah ya kai mu ran da za a yi wasan ka gani. Ni wallahi irin Za ta haɗa dole za ta ana yi ai.
Wai kana burin ma ta haɗa kai? Ana yi gaskiya ne.
Ka gani an yi.
Shin baccin damben ku na birnin Kebbi na Sokoto an sake yi?
Ba a sake yi ba gaskiya ina ta a damben mu biyu da shi kamar a duniya gaskiya. Dan birnin Kebbi nan Saboda Sokoton ma lokacin ai ɗauko shi aka yi.
Da na Sokoto.
Lokacin ina Sokoto in baka manta ba ɗauko shi aka je aka yi wallahi.
Eh gaskiya kowa ya zo duk lokacin su.
Shi ma ɗin na bige shi kawai da in ba da kisa aka yi.
Gaskiya ne.
Kuma dai ba hayaniya da ke ba faɗa ba komai.
Eh babu faɗa babu komi. To muna jira mu ga yadda za ta haɗa Rabe Bahago Ebola da Yahaya Tarasa kila a nan Sokoto.
Amma shi ma muna mutunci da shi. Wallahi irin damben da yake wa Bahago ne irin damben da nake so.
Shi irin shi hake so.
Na rantse da Allah irin shi nake so. Allah ya kai mu ran da za a yi a yi lafiya tashi lafiya.
Gaskiya ne. Rabi, bari ka ɗauko wata magana mai muhimmanci kafin in mance Rabi shine ba ka sake yin damben gasa. Gaban ka yanzu an samu mota ta naira ɗaya ɗaya kusan miliyan 7.
Wallahi ina nan ina ta addu'a ban ce ba.
Kuma sunanka an sa sunanka ciki don ni na gani. Kuma kila kai ma an gaya ma kana ciki.
An gaya min kuma ban ce musu ba zan yi ba.
To me ke ya za a yi?
Wallahi tallahi.
Yanzu duk duniya na jin ka wannan motar za a yi da ita.
Haƙuri za a yi wallahi.
Ba za ka shiga gasar nan.
Wallahi ba zan shiga ba. Saboda me duk ɗan damben da ya samu matsala ko wani mai in ka bincika duk a damben gasa ne. Saboda yau aka ce kana cikin damben gasa. Yanzu misali aka ce nan garin kaga da Jamus da Kudu muna guri ɗaya kusa.
Kuna wuri guda eh.
Ba daman mu ware saboda Jamus ɗin su suke mana alheri. Idan ka ware ka yi dambe da su ba zai baka babu wanda zai baka kuma kana yi za ka samu.
Gaskiya ne.
To na tabbatar da yanzu in za a sa damben mota kowa hankalin shi dawowa kan Rabe zai yi.
Ƙwarai da gaske.
Kowa ya je gun malami aka jefo mai yasin ɗin shi kan Rabe. Kowa ya je aka ɗan ƙullo mai yasin ɗin shi kan Rabe.
To kai yanzu kana tsoron yasin za ka hito daga gida wajen wasa?
A'a ina tsoron ta wallahi. Alamin na ina tsoron ta.
Ta sha faɗa maka ne?
Eh, Allah dai ya ƙara kiyayewa. Ina saboda jifa wani abokin wasan ka. In dai har mai hankali ne babu inda zai je gun malami ya ce a mai abin da zai nakasa wani ko me in dai har mai hankali ne.
Gaskiya ne.
Burin shi kawai ya je gun malami, malam abin roƙon Allah, Allah ya bani sa'a in buge wani.
Gaskiya ne.
Amma ɗan kallo wanda bai san harkar nan shi kallon yake kawai shi dai buƙatar shi ta biya yayi dariya. Zai je gun malami so nake amma wani mugun kisan ya kasa tashi ko ya kasa kaza.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Misali in ka zo baka yi ba ɗayan biyu ne ko ka je mota ta buge ka koma cikin mota in aka ma wani aiki.
Wannan gaskiya ne.
To kaga babu amfani.
Su ƴan damben ba su za su yi ba. Wannan kallo a banza, ɗan kallo zai iya zuwa ya kashe miliyan 1 ko 500 akan damben. Wallahi wallahi al'amin, akan damben motar da na yi. A cikin injin motar. In na nuna maka abin da aka cire, wallahi wallahi ba za ka yarda ba, ka ce a cikin injin motar. Ƙarshe da sarki ɗan isa ya sai mun sabon inji ya turo mu aka sa motar, sannan motar ya
Layu ne ciki da ko mene ne?
Wallahi wallahi kuɗin da aka kashe aka ce min akan damben motar, wallahi wallahi ya fi kuɗin motar. Kawai dai Allah ya riga ya rubuta rabona ne motar sai na ci ta. Babu wanda ya kawo zancen motar nan a lokacin.
Gaskiya ne.
Babu wanda ya kawo saboda lokacin babu a yabi
Eh, ba a sa ran ma cewa za ka tsallake shi ba.
To amma da yake Allah ya riga ya rubuta sai na ci ta, sai na ci. Tun daga nan ƙalubale motan bayan da ba a da ni ba, wallahi har na rabu da motan nan ko gogon wani ban taɓa yi da ita ba. Bayan da ba a da ni ba sai daga ƙarshe ƙarfi da yaji aka mun. Aka ce mun dole an sayar da motan nan.
Kamar yaya?
Ina son motan. Aka mun ƙarfi da yaji aka ce sai an sayar da ta. Tashin farko malami na ce mun yayi. In dai har zan sayar da motan nan, to ɗayan biyu ne, in tabbatar da zan sayi wani abun aji. Amma in dai har na sayar da motan nan, wallahi tallahi kuɗin ba zan san yadda zan siya ba. Still kuma na sai da motar na cika na sai fili. Da na sai filin, ƙarshen filin ya zo ya zama shi ma ya zama rigima, ƙarshe a kotu aka je. Aka zo aka dan dawo mun da kuɗin da guntu guntu, kuɗin suka cika, na ƙara haɗa kuɗin zan gyara. Aka zo aka ma ƙanina wannan raunin, kuɗin suka tafi a nan. Kaga dai babu kuɗin motar, maganar shi ɗin dai babu su.
Gaskiya ne. Ko irin nan Sokoto Rabe wanda tun wancan zuwa da kai kana da ɗaurin gindi sosai na na manya-manya su Yahaya Dogo babu ba.
A Sokoto alhamdulillah ina da mai gida Yahaya, ina da su mai nasara. Ba za su yi gobe na ba lissafo su.
Yawa idan duk inda aka yi son a tsallaka da ɗan wasa babu inda ba su tsallaka ba a kanka.
Wallahi wallahi babu inda ba su yi ba damuwa da ni.
Ba ka ganin in ka ce ba za ka shiga gasar nan ba ka kamar ka watsa musu ƙasa ga ido ne.
Ba ƙasa na haɗa musu a ido ba, ai hujja ta zan gaya musu kuma suna da fahimta za su fahimce ni.
To.
Ga Allah suna da fahimta za su fahimce ni.
To.
Ni dai har ga Allah, har ga Allah duk wanda zai yi haƙuri ya yi haƙuri.
Eh.
Ba wai na faɗa haka don ɓata ma mutum rai ba, amma in dai damben gasa ce.
Ka riga ka rihe.
In dai damben gasa ne, in dai ba daga ni sai mutum za a samu na ba. To ni in Allah ya yarda na daina yin ta. Insha Allah.
Ba ka ganin dambe huɗu ne in ka wuce shi kenan ka ci.
A Katsina
Eh.
babanmu Tambuwal, dan ni baba na ɗauke shi, dan Tambuwal ya mun abin da babu ƙungiyar dambe na taɓa wallahi.
Gaskiya ne.
A Katsina ya sa mana inda ya ga wannan damben mota haka. Inda ya ga wannan an yi mutum hudun nan haka shi ma aka yi. Kowa sai ya buge kowa. Sai ka yi dambe da kowa a cikin damben nan. Ina ganin kamar daga ni sai Bahagon 'yan sanda ne ma a gaba. A kisoshi na yi kisa uku, Bahagon 'yan sanda kamar ya yi kisa uku. Kisa ɗaya ne ake tunanin final da Bahagon 'yan sanda. Damben nan dai Allah bai zo damben ya watse ba yi shi.
Ba a yi shi ba, wannan gaskiya ne.
Amma ina da tunanin da tuntuni an gama shi, Tambuwal ya sa damben.
Gaskiya ne. To wannan ba ka ganin na mai girma gwamna ne za a yi kuma ƙila local government ɗin da local government ɗin za ka buga ma ƙila su ɗauki nauyinka da wasu abubuwa naka.
A to na rantse da Alami, mai gida Alami. Wallahi ko shugaban ƙasa za a yi wa in dai damben gasa ne.
A ce an baka ka wakilci Kaduna ba za ka buga shi ba.
Yawwa, wallahi na haƙura, har ga Allah zan fito fili in gaya masa abin da ke zuciya na haƙura.
Gaskiya ne, wato tun roman nan da za a kwasa ba da kai ba sai kana ɗan kallo.
Wallahi tallahi ai rabon mutum biyu ce ko kana ɗaki in Allah ma yanzu na firan da muka yi da kai, in Allah ya rabo na ai wani ya kira ka ya ce ga miliyan 1 ka ba marabe ko kuma ga mota ga wani abu ka ba mu.
Wannan gaskiya ne. Wannan an sha yi.
Babu adadi saboda mun sha kyautan an san kyaututtuka da dama ta mutanen duniya wanda mu san da su ba su turo mana saƙo ta hannun ku kuma mu karɓa.
Wannan haka ne. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Haka ta faru da Ebola bai ji ba bai aka dai mai girma minista ya ɗauki kuɗi. Ina ga ta hannunka ma.
Ni aka turo, ni ma aka turo mu hannun da ba
Ta hannunka kuma bai ma san shi ba.
bai san shi ba, haka bai san ya turo mu, aka tura mu Aliyu Jare, Aliyu Jare ya tura mu, ni kuma na bai san ba.
Bai taɓa ganin shi ba gaskiya to. Ƙwarai da gaske.
To ƙalubale da yawa da dama har gani babu kalan faɗan da ban yi a dambe ba.
To.
Babu shi kuma babu kalan nima wanda ban yi ba a dambe. Kaga ko babu wata faɗi da aka ban tsoro yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka zalika mutuwa ba wanda tunda mahaifiyata a gaban idona ta rasu. A kan idona ta rasu, Allah ya jiƙanta Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ya zo kan yayan babana wanda aka yi kwanan nan ya rasu.
Gaskiya ne.
Kusan shi ya riƙe ni.
Gaskiya ne.
Yanzu ina ga mutum ɗaya ya rage min a duniya, ko in ce mutum biyu tak. Daga mahaifina wanda ya haife ni sai ƙanwar mahaifiyata, su kaɗai ne a duniya yanzu wanda nake gani.
Allahu akbar.
Sai dai ƙannai da ƴan uwa haka, wallahi su kaɗai nake da su a duniya.
To Allah ya sa a yi rabuwa ta arziki, Allah ya sa a rabu lafiya.
Amin amin, ita ma kuma tsohuwa mun rabu lafiya alhamdulillah, har muka rabu babu wani abun sai addu'a da komai.
Alhamdulillah. To.
Muka rabu to sai shi ma mahaifin shi ma muna nan muna ta ƙoƙari.
To Ubangiji Allah ya sa a rabu lafiya.
Allah ya ƙara mana shi lafiya tunda shi ma babu ƙarfi yanzu.
Gaskiya kafin mu rufe, akwai magana da aka yi ta Bahagon 'yan sanda. Kusan in ganin a Waɗanda suke buge ka su baka fansa. A yi ta yi, a yi yau, a yi yau, tun yana cikin zafi ne har yanzu da ake ganin ya yi sanyi, har yanzu ka kasa buge Bahagon 'yan sanda.
Kai jama'a. Ai ban ni rabon da mu dambe da Bahagon 'yan sanda ma in na faɗa ma na yi ƙarya wallahi.
Ya za a yi shekara 2 ko 3 insha Allah.
Wallahi wallahi gaskiya an daɗe, ina ga tun wani damben mu da muka yi da shi a Katsina ne ya rauni. Ƙafa na ne rauni a ƙafa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Rabon da mu dambe da shi. Amma mu ƙara haɗuwa ina ga mun haɗa a Maraba lokacin da muka haɗu kuma yana damben, duk damben kuɗi zai yi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kaga ba damben.
Ba da dama lokacin nan.
Na tabbatar da ni ma sai na tafi da bashin wasu lahira. Su ma haka wasu sai sun tafi da bashi na lahira, haka rayuwa take tafiya haka.
Eh, sannan kuma akwai waɗanda ka bubbuge yanzu fa ƙarfin su ya kawo, kamar autan F5. Autan F5 kana ɗaya daga cikin waɗanda ka ɗan sassamu sa'a ce yana kai mai kusan kisa biyu ko?
Wallahi. Na buge shi Sokoto, na buge shi Birnin Kebbi.
To.
Kuma ikon Allah mu ƙara dambe da shi ba. Ƙarfin shi ya kawo ni.
To shi ma ƙarfin shi ya kawo yanzu.
To ni ƙarfi ya fi ni.
A'a, ban ce ba.
Ai ba ƙarfi ya fi ni ba. Ni ma ina nan ai har gobe ina nan, kawai dai masoya a cigaba da taya mu da roƙon Allah.
Eh.
Muna nan wallahi iya bakin yin iya ƙarfin mu za mu yi duk abin da za mu yi mu ga mun faranta masoya, muna ƙoƙarin yi.
Gaskiya ne. Gashi kun taho kun haɗe da ku da Jamus cikin Sokoto wanda Eh, to kana ganin wai a ci gaba da yin haka yayi alheri gare ku ko a ware kowa ya bugi kowa?
Wallahi. Ai an saba Sokoto Birnin Kebbi na mun saba. A'a wallahi aka ware ɗin nan mu muke ciki. Abin da ya sa na ce ma mu muke ciki, aka ware Jamus ɗin nan su suke ba mu kuɗi.
Gaskiya ne.
Babu kudawa a garin nan.
Babu kudawa sosai gaskiya ne.
Sai dai kawai wanda kake burge shi, babu kudawa a garin nan. To yau in ka ware ko gidan damben nan abin da Jamus za su yi gurmaɗa ba sa yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni wurin alheri.
Gaskiya ne.
Yau an ware an je ga dambe da Jamus. Me za ka samu? Kaga babu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kana ka baro gida yanzu aka kan ga ƙannai can ga tsofaffi can, kowa jira yake ka taimaka mai.
Gaskiya ne.
To kana yi ba ka samu ba za ka ji ƙarfin mu.
Ka zo ka ƙulla abin nan da kai da abokan tunda kai dambe da Ali Kanin Bello ka tabbatar da Sokoto bai da kyau ba kuɗi.
Yawwa, to ka gani. Wallahi tallahi. Kai, ai Ali Ƙanin Bello gaskiya haka Allah babu wanda ya mun abin Ali Ƙanin Bello abin da ya mun, kuma babu wanda ya mun abin da ya mun shi ma.
Kamar yaya?
Saboda haka ajo na za a yi kuɗi na tura ma Ebola ya zo ajo na lokacin. Wallahi suka ƙi zuwa, babu ɗan damben da ya zo.
Duk ba su zo ba. Muna nan ma masu tagumi haka muna mamaki.
Ali wallahi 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 Ali labari ya ji ma yana gida. Wallahi ya zo ajo na. Amma da ke ɗan iska ne ni. Washe gari babu ɗan moyi ne, ba laifina ba ne, laifin babu ɗan moyi ne, sai da ya haɗa damben nan. Aka yi damben nan. Damben mu na farko da shi kenan a duniya.
Eh, shi ne shi ne sanadiyar wannan raunin.
Sanadiyar wannan raunin da nake nan. Wallahi tun da aka min gyaran nan bai ƙara tashi ba sai yanzu.
Sai da ka shigo Sokoto inda aka yi abin.
Wallahi sai da na shigo Sokoto tukunna ya tashi, tun da aka min gyaran nan bai taɓa tashi ba wallahi. Sai yanzu. Ya sa Ali har gobe muna dambe da shi. Mun yi dambe da shi ina ga tafi 10 kisa ɗaya taɓa bige shi. Amma muna ganin mutuncin juna, yana ganin mutunci na, ina ganin mutuncin shi har gobe. Saboda ya mun abin da gaskiya ban taɓa manta da shi ba. Duk da ka gan shi dai 19 19 wani bi.
Eh, kuma kai.
Kana ganin shi amma dai mutumin kirki ne gaskiya har gobe.
To kai kuma ka zagayo kana ta buge mishi yaya. Kana bugun Musa. Ka bugi Lawali.
Wallahi Musa Musa ina ga kisa nawa na ma Musa. Kisa uku na mai bai mun ko ɗaya ba. Lawali kisa ɗaya na mai ma tun da bai ƙara kama ni ba. To ai yaran shi ne, kuma Musa abokina ne. Inda ga muna yi da Ali Musa tare muke kwana da shi a Katsina tare za mu. Akwai ran da suka yi waye yayi dambe kuwa kamar Lawalin ne ya dambe ko waye aka liƙe mishi idanu. Ya dawo yana yawo da gilas. Washe gari aka taɗo da shi damben gasa, ni ma na zo na liƙe mai ido ya koma yawo da gilas muka koma zolayan shi. Abokina ne muna tare da shi ko yanzu ko ban garin nan ko ina ina yakan ɗaga waya ya kira ni mu wasa da dariya, mu wasa da dariya. Shi na yi mamaki ma na zo garin nan har yanzu ban gan shi ba.
Musa kuma yana gida yana nan gyalage amma an yi mishi haihuwa jiya, ɗan bai zo da rai ba.
Yana gida wallahi. Wallahi.
To muna mashi jaje, Ubangiji Allah ya bashi wani raye kuma Allah ya sa mai ceton shi ne a abin nan. Ka ce Sulaka tare kuke da yawo da Sulaka.
Wallahi tare muke training da su.
Tare kuke training da komi. Amma kuma na ga dambe na haɗa ku da Sulaka kuma.
To muna dambe da shi. Na rantse da Allah bai taɓa kama ni ba yaron nan. Tun da muke da shi bai taɓa kama ni ba. Asali ma har gobe har jibi. Duk inda ya gani bai taɓa kiran sunana ba wallahi, masta masta ne. Amma ka san dalili? Ɗan tashi ne a Lagos. Kuma in na je Lagos ni ma ni ɗin ake son mu dambe. Dole kusan mu za mu yi damben mu samu. Amma gaskiya yanzu bana tunanin in dai ba shi ya zo ya kama ni bana tunanin ni za mu ƙara dambe da shi ko damben kuɗi aka samu ni zan haƙura da shi.
Gaskiya. To duk da ka yi mai kisa guda amma damben ku na ƙarshe na ga ya so ya baka barkwanci da kai.
Sai ai damben nan har rauni ne wallahi, na goge fuska na na faɗa kan buhu.
Kuma gaban sarki.
Ba gaban sarki aka yi ba.
A'a ba. Radda sarki ya ba da kyautar mashin ya ba Yusuf.
Ai ranar na buge shi ma ni ya ɓata kisa. Ran da sarkin ya zo.
Eh, eh, to ya ce kayan ka buge shi ya so ya ma barkwanci yaron.
Eh, ai farko wasa na mai da abun.
Ka ɗauke shi ba kowa ba.
Wallahi ba wai na ɗaukai ba kowa ba ne, kawai gaba ɗaya ban son yin damben ne, dole ne sai an yi damben.
Eh. Eh.
Saboda yaron yana ganin mutunci na wallahi fiye da inda kake tunani.
Bani girma na har ga Allah.
Gaskiya.
Duk abin da ya kamata yaron yana mun, to ina ganin girman shi. Sa yanzu ni ina ganin na yanke alaƙar dambe da ni.
Ka yanke dambe da kai da Sulaka Bahagon ɗan Najeriya.
Na yanke wallahi, saboda yana ganin mutunci na har ga Allah, yana bani girma na iya daidai gwargwado. Ko ba wadan ya fi ƙarfi na ba, kuma dan ba zan ki dambe da shi ba. Kawai san dan wannan girman da yake ba.
Gaskiya. Wannan alaƙar gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga mutum na ganin mutuncin ka. To ka riƙe mutuncin.
Tun daga shi da Ali da Bahagon Mai Takwasara ba a yi.
Yawwa, to ka duba inda suke.
Eh, kuma ka gani.
Ka gani, to yana ganin mutunci na daidai gwargwado, kuma wallahi in zai yi abu na ce mai yayi zai yi, in na ce bari zai bari.
Gaskiya.
Kaga shine kuma yana zaune ko bai niyyar fita training ba. Zan ce a je a taso shi in ji ni ya zo mu je training, sai ya je. Ko bai yi niyya ba sai ya je ya daure saboda an mai magana mun je training tare da shi.
Gaskiya. To Rabe, ƙarshe miya saƙon ka ga masoyanka na cikin duniya? Na san ka daɗe ba su ganka ba, kuma yau dai ga ka cikin garin Sokoto.
Wallahi to masoya dai ina nan, ba wai bana nan ba ne. Kamar yadda kuka ji duk firar, duk wanda ya saurari firar mutum daga farko zai ji abin da ke faruwa. To wannan maganar ku tsaya ku yi nazari da kyau ku gani haka ne.
Ba cin fuska ne ga shugabanni ba, ba komai ba ne, saboda kada mutum ya ɗauke shi ta wannan.
Ba cin fuska ba ne, ba cin komai ba ne. Wallahi wallahi kar mutum ya tunanin na ci mai fuska ne ko me, a'a, duk abin da na faɗa abin da na sani ne. Ni yaro ne a harkar damben nan.
Gaskiya ne.
Zan iya ƙirga kwanakin da na fara dambe ma har yanzu zuwa yanzu, da damben da na yi da komai zan iya, ko da ke wasu na manta.
Wasu ka manta tun da aka ga da ka mance da su.
To ba wai cin mutunci ba ne, abin da ke faruwa ne da yanda za a bullo a yi gyaran. Wallahi kar a ce gudu ba 'yan dambe, akwai 'yan dambe bila adadin. Kawai dai a taimaka mana da roƙon Allah shi ne.
So,
Roƙon Allah ya fi duk abin da za ka yi a harkar dambe, ko me za ka yi a harkar dambe babu kamar roƙon Allah.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni wallahi ban taɓa shirka ba a harkar dambe. Ban taɓa zuwa tsafi ba ko gun ɗan bori ko me a harkar dambe. Duk abin da na yi kawai na yadda kamar rubutu in sha. In cika ciki na in yi hayaƙi. Saboda shi ne mai ɗorewa.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka gani a harkar dambe ba roƙon Allah yake ba, abin da ya sakamakon akasin haka yake yi.
Wannan gaskiya ne.
Wallahi wallahi ka jira ƙarshen shi ka gani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk wanda ka ga yana harkar dambe in dai har ba roƙon Allah yake yi ba, yana kauce hanya, yana shirka, yana wani abu, ka ɗan jira ƙarshen shi ka gani. Za ka ga me zai biyo bayan shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To masoya, ku ci gaba da taya mu da addu'a da fatan alkhairi. Sannan duk wanda yake da niyyar mu turo min sako, in ya turo min ta mai hannun mai gida kamar ya zo hannuna ne, in dai ka bashi kamar ka bani insha Allah.
Eh, a shi kenan. Eh, eh, wanda zai turo ma Rabe kuɗi kawai ya kira ni.
Yauwa, kawai ka kira Alamin, muna tare ko da yaushe muna tare da shi.
Muna tare ma yanzu. Eh, yana nesa an yi ballantana yanzu gashi kusa kusa.
Yau balle gani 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 gashi.
Eh, duk mai niyyar turo ma.
Saboda su wa'annan su suka riƙe ni, su suka sa na zo Sokoto ko yanzu. Duk da dai Tambuwal ba inda zai sa dambe, saboda Tambuwal har ga Allah mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Akwai lokacin da ba a gidan shi ma nake ba. Za a ma wani mahaifi yayan wannan da ya rasu kuma yayan mahaifin namu za a mishi aiki, na kira shi ce mai gashi gashi.
Allahu akbar.
Wallahi take ya ce min tura mai account number, ya turo min 70,000, ba ma na gidan shi.
Shi Tambuwal, Allahu akbar.
Tambuwal ya turo min 70,000. Sannan kuma zan zo in abu ne zai ce min ya aka yi damben kai kaza, ya aka yi kaza. In kana da malami je gurin shi da yadda kuka in turo ma account a gyara ma, saboda dai sana'a naka ta gyaru. Yana ganin mutunci sosai, yasa tun da muke a rayuwa sau ɗaya muka taɓa jinga da shi, ba ma jinga da shi.
Gaskiya ne.
In na zo gurin shi duk abin da ya ɗauka ya bani shi kenan, ba ma jinga da shi.
Ta.
Kai ni a harkar dambe ma ina ganin kusan abin da ya ƙware ni kenan duk lokacin nan da na yi a baya komai.
Ta.
Ba na jinga da ƙungiya. Ni ina da wannan duk ƙungiyar da aka tambaya ka tambaye.
Kawai dai za a tura ma kuɗin mota ka zo duk abin da ke na kyautatawa a baka.
In zo kawai duk abin yauwa, in ka kyautata mun kanka, in baka kyautata mun ba kanka.
To.
Shi yasa 'yan baya ku yanzu 'yan tashin nan da kuke tasowa, shawara ɗaya da zan baku, shawaran da zan baku shine na farko kar ka biye ƙaryan siyan kaya, siyan babban waya, siyan mai duk wannan mai wucewa ne.
Wallahi gaskiya ne.
Shawaran da zan baka, ka gina kanka, ka taimaka 'yan uwanka, ka taimaka iyayenka, inda ko ba ka yi wata rana za a yi alfahari da kai a ce ka yi abu kaza, ka yi abu kaza.
Wannan gaskiya ne.
Shine shawaran da zan baku.
To.
Duk abin da mutum zai yi ya tabbatar da ya kyautata ma bayan shi, ya kyautata ma gida. Kar ka zo ka gama kai baka taimaka ma iyayenka ba, baka taimaka ma kanka ba, ka zo ka gama kuma baka da komai.
Gaskiya ne.
Wa za ka je taimaka ma? Baka taimaka musu ba kai ma.
Baka taimaka musu ba, ya za a iya taimake ka kai?
In bancin uwa da uba wanda su ne suka zama dole sai sun ma in suna da su, su ma in kana da su a raye.
Ƙwarai da gaske.
Su ne suka zama dole ko ka musu ko ba su ka sun zama duk girman ka dole ya san ma in suna da shi.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
To yau baka musu ba, baka ma ƴan uwanka ba, kyauta ma kowa naka ba, kuma ka zo ka yi baka da komai.
Gaskiya ne.
Ya kake tunani?
To da fatan ku masu tasowa kun ji shawarar da Rabe ya ba ku, kuma muna fatan za ku yi amfani da ita.
Sannan kowa yaro ya san na gaba da shi, ya san mutuncin na gaba da shi, ya girmama mai girmama shi shine.
Yauwa.
Ko ba haka ba? Duk wanda ka tabbatar da yana maka alheri yana son ka, to ka girmama shi daidai gwargwado.
Wannan gaskiya ne.
In ya ce ka yi mai kyau ka yi, in ya ce bari bai da kyau wancan ka bari.
Ka bari.
Ba sai mahaifinka zai gaya ma mai gaskiya, masoyinka ma zai faɗa ma. In dai har mutum na son ka zai faɗa ma duk abin da ya dace.
To wannan gaskiya ne. Jama'a duka duka nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. A madadin duk wayanda suka taimaka shiri ya zo gare ku, ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.